Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Wani al'amari kashi na 8. Ganin tamkar ya mutu ya sa janewa kan shi tare da kiran sunan shi. Jijjiga shi ya fara da ƙarfi amma shiru, bai farga ba ya ji Wilson ya buɗe ido tare da cafkar hannun John. Ƙarfin zafin cizo game da azaba da suka ziyarci John ne ya sa shi yin kururuwa. Ƙoƙarin ƙwace hannun shi yayi amma ya kasa. Kokawa ce ta barke tsakanin John da kuma Wilson da siffar shi ta juye ya koma sakoro. Idanun shi sun juye, bakin ƙwayar idan ta ɓace ya koma farisol. Ƙoƙarin raba shi yake da jikin shi amma ya kasa, himmar cizon shi kawai yake yi. Su Annur su rasa ya za su yi ganin yadda ake wannan bakin artabu da Wilson. Ƙoƙarin ceton shi Annur ya fara, nan fa ya ji Nur ta riƙe mishi hannu. Cike da mamaki ya kalle ta yana ƙoƙarin fahimtar abin da ya sa ta aikata haka. Kururuwar da ya ji ce ta sa shi dawowa daga duniyar tunanin da ya lula. Wilson ya hango a mace ga wani ice da aka luma mishi ta baya ya bullo ta ciki. Lara ce tsaye jikinta na kirma ganin irin abin da ta aikata. John kuwa da ƙyar ya miƙe riƙe da hannun shi da ya sha cizo. Nesa kaɗan da gawar Wilson suka koma, kowa na saka abu mabambanta a ran shi. John kuwa hankalin shi ya tashi da ya ga hannun shi ya fara rikidewa yana komawa baki. Hakan na nufin nima horo zan zama? Ina, ba zai yiwu ba. Ba zan mutu ni ɗaya ba. Annur, kai ne za ka raka ni lokacin da mutuwa ta riske ni. Domin rayuwa a matsayin horo tamkar gangar jiki ce ke rayuwa ba tare da ruhi ba. Duk yadda zan yi kai ma ka kamu da wannan cutar zan yi. Ban manta alkawarina a kanka ba. Ya karasa maganar zucin yana mai fuskantar Annur. Jikin John cizo ne fa. Mai zai hana mu raba tafiyar mu da shi? In fa shi ne aka cizi ɗaya daga cikin mu, ba zai bar mu raye ba. Tabbas zai nemi kashe mu ko kuma a raba tafiyar da mu. Munif ya karasa maganar murya a ƙasa-ƙasa. Tabbas ko ni na ga cizon jikin shi. Kada mu bari muna ji muna gani mu bar abin da zai cutar da rayuwar mu a tattare da mu. Ya kamata mu nemi mafita, cewar Muniba. Maganar ku haka take, amma ku sani ko da yana tare da mu ba zai iya aikata abin da Allah bai rubuta zai faru da mu ba. Ku dai mu dage da addu'a. Ba su musa mishi ba face wata iriyar faduwar gaba da ke ɗawainiya da su. Tunanin abu ɗaya ne ke faɗo musu, ko ina su Aswad suke. Allah ka tsare su a duk inda suke. Muniba ta faɗa cike da damuwa. Yanayin wurin da wani irin sanyi da ya sauka ne ya tilasta musu tashi domin neman wurin zama. Ba su yarda da su ƙara shiga cikin wani gida ba, don haka wani wuri mai yalwar ciyayi ne suka yada zango. Yanayin jikin shi ko ina kirma yake, ga idanun shi da suka fara rikidewa suna komawa faritas. Duk da duhun daren nan suka kwanta domin ya fiye musu alkhairi da su sake shiga wani gida ba su san me za su taras ba. Tashin hankalin da suka fuskanta yau ba ƙarami ba ne. Wani irin kuka ta ringa yi ma firgitar ruhin bil'adam, tana cikin kukan za ta fashe da dariya kuma ta sake fasa kuka. Addu'ar da Annur ke tofa mata ne ya ƙara jagula abin, nan ta ringa harbe-harbe tana ƙoƙarin shaƙar wuyar Annur. Muniba da Munib kuwa riƙe hannunta suka yi, Annur yana ta karanto mata addu'o'i. Dariya ta yi tare da tsananin farin ciki mara misaltuwa. Da wannan haukar taki zan yi amfani raba ki da rayuwarki. Mahaukaci dama haukansa ke zama ajalinsa. Cewar Lara cike da mugunta a zuci. Bige-bigen da take shine ya ɗauke hankalinsu daga kan John da ya zube ƙasa yana kirma. Kasancewar duhu ya fara ga kuma Nur da ta firgice yau ya sa ba su lura da me ke faruwa ba. Babban kam ɗin sojoji ne tun bayan tafiyar su John har kawo yanzu shiru kake ji, babu mu ba labari. Kasancewar wurin a datse yake da sojoji marasa adadi shine ya haddasa har cutar bata bulla cikin wurin ba. Wani garkame gate ne da duk ƙarfin mutum ba zai iya buɗe shi ba. Akalla sojoji biyar na gani sun miƙe tare da nufar gate ɗin. Kai tsaye wurin cincirin dan sojojin masu tsaron ƙofar suka karasa. Magana suke kasa-kasa, ba za ka taɓa jin abin da suke faɗa ba. Wurin ƙofar na ga ayarin sojoji ya nufa, akalla sun kai mutum 20 suka fara ƙoƙarin buɗe ƙofar.
Wani daga cikin soji da ya hango abin da suke shirin aikatawa ne ya saurin dakatar da su. "Kun sanar da shugaba cewa ga su John nan? Naga kuna shirin buɗe ƙofa," sojan ya tambaya. "Zuwa mu faɗa musu ɓata lokaci ne. Baka ji yadda ake dukan gate ɗin nan ba kamar za a karya shi?" Ƙarar bugun gate ɗin ce ta tilasta musu buɗe shi. Mai za su gani nan facin cirin don horuna da yawansu ba za su kirgu ba suka antayo cikin camp ɗin. Hankalin sojojin ya tashi, nan fa suka shiga harbin wuta, amma ina, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Tuni horon nan suka fara cizon duk wanda ya targabansu. Kafin a ɗauki wani lokaci, sojojin da ke wurin sun rikide sun koma horo. Jin hayaniya ya sa shugabannin sojojin da mutanen da aka tsare leƙowa domin gane mai idanun abin da ke faruwa. Har ba da wannan al'amari da suka yi, hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba. Nan fa kowa ya fara ƙoƙarin guduwa. Kana cikin gudu suke taɗe ka su ciza, ba ɗaukar lokaci kai ma za ka zama irinsu. Ba ɗauki dogon lokaci ba kaburin ya zama babu sauran mutum, duk sun rikide sun koma horo. Ko da zai rasa rayuwar shi, ba zai iya barin ta nan ba. Don haka bai saurare ta ba, ya fusge hannunta suka ci gaba da gudu. Bata so ya ɓata lokacin shi ba, ta so ya ƙyale ta ya tafi, domin ita lokacin ta ya kusa, ba za ta iya jure ma wannan wahalar ba. Gudu suke, dandazon horuna na biye da su a bayansu. Gangara da suka shiga ne ya sa Aswad faɗuwa ta fara gangarawa cikin kwazazzabai. Tare da ita ya yi cike da tashin hankali. Razanan ya ƙara ya saki tare da ƙoƙarin ture horon da ya ɗan ƙara mishi cizo a ƙafa. Harbin shake, amma ina, bai ji ba, bai ji bai gani, burin shi ya ƙara cizon shi a ɗaya ƙafar. Ƙasa ya ɗiba tare da watsa mishi ta cikin ido kafin ya mutsike ya ja hannunta. Duk da azabar da kafar shi ke yi mishi, haka suka ci gaba da gudu. Motsin mutum da suka ji cikin ciyayin ne ya sa su ƙara himma ba tare da tunanin abin da za su iska ba. Kafar shi da ke ciwo ce ta sa shi faɗuwa. "Ki gudu Aswad, kada ki tsaya ke ma ki rasa rayuwarki. Dan Allah in kin haɗu da siyaya Annur, ki nema mana gafarar shi ya yafe mini. Ki ce su Abba su yafe mini, kowa ma har da Alhaji Babba." Kukan da ya ƙwace mata ne, ba ta san lokacin da ta saki wata kururuwa ba. "A'a, ba za ka mutu ba," ta faɗa a cikin kakkausar murya. Bacci da suka samu Nur ta yi ne ya sa suka samu jiyo ihun Aswad. Azabure ta miƙe. "Aswad, wallahi Aswad ce, ba ku ji muryarta ba?" cewar Muniba. "Tabbas na ji muryarta, dama tun ɗazu nake jiyo motsi cikin ciyayin nan," cewar Anur. Da gudu suka karasa inda suka jiyo sautin motsinsu, nan fa suka yi arba da Asad a kwance. Tsabar farin ciki, Asad da Muniba rungume juna suka yi suna hawaye. A firgice Sunur ke kallon kafar Asad da ke fitar da jini. "Me faru? Me ya same ka?" Anur ya faɗa hankali a tashi. In banda Nur da ke bacci, kowa wurin kuka yake. "Cuta, cuta wadda ba zan warke ba. Ajali ya fiddo ni wannan tafiya. Ina mai roƙonku da ku yafe mini, musamman kai Annur, ka yafe mini abin da na yi maka. In kun koma gida kun gaida mahaifanmu, ku roƙa mini yafiyarsu, ku ce ina son su, ina ƙaunar su. Roƙona na ƙarshe a gare ku shine ku yi nesa da ni, ku tafi ku bar ni. Ba na son cutar da ɗayanku. Don girman Allah na roƙe ku." Ya karasa maganar kuka na sarke shi. Faɗawa jikin shi ta yi tamkar za a ƙwace mata shi. "Ko da za ka cije ni in zama irinka, ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Zan zauna tare da kai mu rayu a matsayin horuna. Ba zan bar ka ba. Ina ƙara roƙonka daga gaggauta cizo na in koma irinka. Na roƙe ka." Aswa ta ƙarasa magana cikin kuka mai haɗe da karaji. Jin abin da Aswa ta faɗa tamkar ƙara tunzura sa kai suka ci gaba da kuka. Hatta su Annur idanunsu hawaye ne ke ambaliya. Ihun Lara ne yema kunnuwansu da mikiya. Ba shiri duka suka jiyo dangane ma idanunsu abin da ke shirin faruwa. John ne haƙoran shirke da wuyanta da ke ambaliyar jini, ita kuma azabar da take ji ta kamun da John ya yi mata ce ta haddasa mata shure-shure. Tamkar yin wata can zaki haka ya riƙe Lara gam yana zuƙe jininta. Ganin haka ya sa suka fara yunƙurin tayar da Asad. "Na roƙe ku kada ku matso inda nake, don Allah ku tafi ku bar ni. Kada John ya gama da Lara ya dawo kanku." Ya karasa maganar tare da ƙoƙarin ya ce Aswa daga jikin shi. "Mu yan uwa ne, a tare muka tashi, duk wani ƙalubale a tare za mu fuskance shi.
Ko da za ka cije mu mu koma kalarka, babu gudu ba ja da baya. Muna tare da kai. Cewar Annur yana ƙoƙarin tayar da Asad. Nur da ke bacci ce ta farka tare da yawa inda suke. Babu ɓata lokaci suka yi kama-kama suka sa Asad aka faɗa tare da barin wurin a guje. Kanin za su tsere mishi ya sa shi sakin wuyan Lara da jikinta ya gama rikida ta koma horo. Wuyan Munif Asad ne sakale suna gudun ceton rai. Duhun dare ne ya tilasta ma John tsayawa, domin in dare ya yi duk wani horo bai ƙara gani sai kuma gari ya waye. Cikin wani kogo suka shige suna mai da numfashi. Halaccin ku a gare ni ya yi yawa, na roƙe ku kada ku sanya ni in cutar da ku. Don Allah ku bar ni in tafi. Kana ɓata min rai Asad in kana waɗannan maganganun. Shin ka manta kusancin da ke tsakaninmu? Alkawari ne a rayuwarmu, duk rintsi ba za mu bar ɗayanmu cikin wahala ba. Ba za mu taɓa juya ma ɗayanmu baya ba duk abin da ya zama. Cewar Annur. Ba za ka mutu ba sai mun koma gaban mahaifanmu sun cika burinsu a kanmu. Ka daina faɗar haka, na roƙe ka. In ka mutu ya zan yi? Da kai na saba, kai ne mai share mini hawaye. Babu wani namiji da nake ji a raina tamkar kai. Mutuwar ka tamkar ni ce na mutu. Domin ko da ba mutu a sa'in da ka mutu ba, to tabbas matacce sai ya fi ni gata, domin shi can ya riga da ya mutu. Ni kam zan rayu ne a matsayin gangar jiki ce a raye, amma ruhina ya riga da ya bar ni. Don Allah ka daina faɗar za ka mutu. Zuciyata tana karyewa. Ta karasa magana tana sakin wani irin kuka mai tsuma zuciya. Muniba da ke gefe ita ma hawaye ne ke kwarara daga fuskarta, cike da tausayin 'yan uwan nata. Sai da suka nutsu lokacin suka farga da wurin da suke ciki. Zama cikin wurin nan zai mana kuwa? Kogo ne fa, ba mu san me ke ciki ba. Ko dai mu fita. Ni dai hankali na bai kwanta da wurin nan ba, cewar Muniba. Maganar ki haka take, amma duk inda za mu shiga Allah ne mai tsarewa. Shi zai tsare mu a duk inda muke. Don haka ku kwantar da hankalinku. Jinin da ke zuba wurin cizon ya tsaya, sai dai baki da wurin ya fara. Kafar Annur ya kama tare da fara karanto duk wata sura da ta zo mishi daga cikin Alkur'ani. Kallon shi suke da mamaki domin su a tunaninsu kamar maganin asibiti ne ya fi dacewa a yi masa. Ya ɗauki kusan rabin sa'a yana buɗa kafin janye bakin shi daga saitin ciwon. Amma kamar maganin asibiti ya fi dacewa da Asad, domin cuta ce wannan abun. Munib ya faɗa. Murmushin da ya fi kuka ciwo yayi, ko ka manta faɗar maɗaukakin sarki cewa Alkur'ani waraka ne in dai za a karanta shi da ikilasi. Ubangiji zai biya maka buƙata. Ina tawassali da ayoyin da na karanta, Ubangiji ya ba Asad lafiya. Da amin suka amsa, kowa ya jigum-jigum ya lula wata duniyar. Duk matan bacci suke in banda Aswad da ke kusa da Asad ta kasa rintsawa. Gani yadda take sauke ajiyar zuciya kadai zai tabbatar maka da ba daɗin baccin take ji ba. Kwanciya gyara mata nan fa ta kama kafar shi ta riƙe tare da sakin ajiyar zuciya. Cike da tausayinta yake kallonta, har yau har gobe tausayin rayuwarta yake. Gata dai ba hankali, bai san inda zai samu danginta ba, ba ta da hankalin da za ta yi mishi kwatanci. Allah na roƙe ka, ka sanya shigowarta rayuwata ya yaye mini duk wani kunci da duhu. Ubangiji ka fi ni sanin gagarumar matsalar da nake hangowa in dai na koma gida da wannan baiwar Allah. Sani na ne ko da tana da hankali, komawa da ita gida a matsayin mata ba ƙaramin tashin hankali ba ne, bare kuma da take a matsayin mahaukaciya kuma mata a gare ni. Subhanallah. Ya saurin furtawa sakamakon wani gagarumin tashin hankali da ya ringa hangowa. Zuciyar shi wata iriyar kuna take mishi cike da tsantsar fargabar abin da yake hangowa. Idanun sharife ta da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buɗe idon shi ke da wuya nan ya lura Aswad ta yi bacci a zaune, don haka gyara mata zama yayi yadda za ta ji daɗin bacci. Wasu hawaye ya ji sun wanke mishi fuska, lallai ɗan adam ba komai ba ne a wurin Allah. Yau su ne kwance cikin kogo da ma ba su san me ke ciki ba. Wani irin haɗari suke fuskanta duk ba su sani ba. Amma ga su kwance cikin kogon. Safiya ta yi, don haka miƙewa suka yi tare da neman ƙofar fita daga kogon. In sun lura kamar kogon ƙofa biyu ne da shi, ɗaya za ta fidda ka daga kogon, ɗaya kuma ƙarshen kogon za ta kai ka. Shawarwari da suke na su fita ko kuma su bi ta ƙarshen kogon su ne suka tayar da Asad. Wasu ya ji jikin shi babu wani abu da ke damun shi, Domin ya gaskata hakan, gwada miƙewa tsaye tare da take kafar mai ciwo. Tsaye ko ya gan shi kyam, babu wani raɗaɗi bare kuma ciwo. Kabbarar da ya ce ta fuskantar da su tashin shi. Rungume shi suka yi cike da tsantsar farin ciki. Cuta ba mutuwa ba, sai kwana ya ƙare. Cewar Munib cike da farin ciki ganin ɗan uwan nashi ya samu lafiya. Allah na gode ma da farin ciki na da ka tayar mini. Allah ka tsare shi, mu ma ka tsare mu duka. Cewar Aswad cike da farin ciki. Nadama da takaici ne ya saka dirar ma Aswad lokaci ɗaya wurin da Nur take ta nufa cike da damuwa. Hannuwanta ta kamo cike da damuwa, ki yafe mini, ki gafarta mini abin da na yi miki. Na yi nadama. Ina godiya da Allah bai ɗauki rayuwata ba da haƙƙinki a kaina. Tunda Aswad ta fara magana, Nur ta kafe ta da ido, bata ce cikanki ba face kallonta da take. Komai ya wuce Aswad, ki manta kawai. Ta yafe, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Da amin suka amsa. Yanke shawara suka yi su bi ta ƙarshen kogon kawai su ga yadda Allah zai yi da su. Sun yi tafiya mai 'yar tazara kafin su ƙarasa ƙarshen kogon. Tsintar kansu suka yi a ƙarshen wani tsauni mai matuƙar tsayi da kuma faɗi. Kukan tsuntsaye da yadda farin hayaƙi ke tasowa daga ƙasar ramin shi kaɗai zai tabbatar maka da ƙasan tsaunin ruwa ne. Cike da alajabi suke kallon inda suka ɓulla, hanyar sauka suka fara bincika domin zama saman tsaunin haɗari ne, ko iska kaɗai zai iya wullo mutum. Jijiyoyin bishiyoyi ne yanyama da tsaunin, sai kuma wata ƙatuwar bishiyar gwanda da ke ƙarshen tsaunin. To me hakan ke nufi? Ko dai sun baro garin Dam'ul? To in haka ne, ina labarin kam ɗin sojoji da ke can suna zaman jira a kawo musu ɗauki? Ni fa a tunanina banda mu to fa cikin garin nan babu sauran cikakken mutum, cewar Munif. Ƙwarai ma kuwa, domin horuna da muke gani kullum adadin su ƙaruwa yake, babu tabbas in suna raye. Domin ni raina ma ya bani duk sun zama horo. Muniba ta ƙarasa maganar. Mu da komawa cikin garin can, ai ko a mafarki. Wannan ƙarnin da muka tsinci kanmu, Allah ya fidda mu. Ina ma amfanin gattan langati mara daraja irin wannan? Asad ta ƙarasa maganar a kule. Tamkar haɗin baki haka suka kece da dariya. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.